الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Asabar, daren Lahadi. Yau muna 19 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan 10 shekara ta 2025. Mun sake haɗuwa cikin ƙaddarawan Allah a wannan masallaci mai albarka, Masjidin Rahman, wanda ke lamba 31 a kasuwar Sati da ke nan tsakiyar unguwar Dosa a cikin garin Kaduna, tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin littafinmu mai albarka, Ibadatul Qulub fi Daw'il Qur'an was Sunna, wanda kuma wannan shine darasi na 14 daga farkon littafin, sannan kuma darasi na biyu a cikin ibada ta farko da muke ciki, wanda muka faro, wato ibadatul af'al, wanda muna ƙarƙashin ibadatu tauhidillahi azza wa jal. Mun ji ibada ta farko, mala ya mana ta'arifin tauhidi, mai ake nufi da tauhidi. Yau za mu tashi gaba ta biyu ƙarƙashin wannan babi. Ni dai bugu na shafi na 29 ne, ban san naku ba. Haka ne? Tare muke tafiya? Masha Allah. To Allah ya yi albarka, Allah ya sa mu dace. ‘Yan uwa, za mu tashi gaba na biyu a ƙarƙashin wannan ibada ta farko, wanda malai mata take da manzilatit tauhid, matsayin tauhidi a wurin Allah, darajar da tauhidi yake da shi, wanda kuma duk wanda ke rayuwa a ban ƙasa zai kullum yana ƙara gane muhimmancin tauhidi da tsadansa. Sannan za ka ƙara fahimtar tauhidi kyauta ne daga Allah, saboda abinda hankali ma bai karɓa a matsayin a jingina shi ga Allah ko a yi Allah kishiya da shi, sai ka ga wasu kuma sun taru a kansa, sun dandazo, shi suke bi. Wannan yana nuna maka cewa abu ne wanda asalin wato yake da santsi kuma yake da buƙata a karance shi. Kamar yadda muka faɗa, hatta annabawa Allah ta'ala yakan faɗakar da su game da al'amarin tauhidi, ballantana mu fararen hula waɗanda muke ba mu kai su matsayi ba. To malai ce tauhidullahi huwa azamu ibadatil qulub. Kadaita Allah da bauta shine mafi girman ibadu da bawa ke yi da zuci. Yadda da Allah a matsayin mai halitta, da yadda da shi a matsayin wanda ake bauta masa shi kadai, da yadda da shi da sunaye da siffofin da ya sa ma kansa, wannan ibada ce mafi girma wanda ake yinta da zuci. Alladhi tubna alaihi ibadatul qulub, wanda da su ne ake gina asalin ibadu na zuci, wa ibadatul jawarih, kuma da su ne ake gina ibadu na gabbai. Domin duk zuciyar da bata yadda da Allah yanda ya dace ba, to ko ta yi motsi a jiki da sunan bautan Allah, wannan motsin bai da amfani. Bi ma'ana, da mutum zai yi sallah, ya sallah ba don Allah ba, ko mutum ya sujada ya zanto sujadan wani Allah ya yi ma sujada, kaga ai duk gabbai sun yi motsi, amma abin da zuciyar nan ta kudurce ya lalata dukkan wannan motsi da gabbai suka yi. Shi yasa malam ya haɗa wannan, ya ce kullu amalin, dukkan wani aiki da ɗan adam yake da sunan ibada, khala minhu, ya zamto an wayi gari babu tauhidi a cikin wannan aikin da ɗan adam ya yi, fa huwa batilun, wannan aiki lalatacce ne, Allah baya bukatan shi. La qimata lahu, bai da matsayi da daraja a wurin Allah ko ɗaya. Sai mala ya ce ba ni na faɗa ba, Allah ne da kansa yake magana. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik. Dan Allah ku ji ayan nan. Allah ta'ala ya ce walaqad, kuma haƙiƙa, uhiya ilaika, mun yi wahayi zuwa gare ka ya kai manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Wa ila alladhina min qablik, haka nan mun yi wahayi zuwa ga annabawan da suka gabace ka. Abinda ko muka faɗa musu kuma kai ma za mu nanata maka shine la in ashrakta, inda a ce za ka haɗa Allah da wani a cikin bauta, la yahbatanna amaluk, da sai ayyukanka sun lalace gaba ɗaya, wala takunanna minal khasirin, kuma da sai ka waye gari cikin masu asara. Balillaha, a madadin haka, don haka ka bauta ma Allah shi kaɗai, wa kun mina shakirin, kuma ka zama daga cikin masu godiya. Kun ji ayan? Da wa Allah ya magana? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah zai shirka ne? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa yin shirka ba, kuma Allah ya tabbatar ba zai yi shirkan ba. Allah ya tabbatar ma shi tsarkakakke ne. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira Allahu laka mene ma taqaddama min dhanbik. In kana jin kayi zunubi a baya, Allah ya ce mun yafe maka dan ka samu kwanciyar hankali. Wa ma ta'akhkhara, kai ga abin da yafi wannan daɗi, in ma za ka yi zunubin da gangan ka yi, an yafe maka, saboda an san karamcinsa ma ba zai ba su yayi ba. Malam, bawan da ke tashi ya sallah a cikin dare, Nana Aisha ko Nana Hafsa ta ce kafansa na kumbura, ɗayansu ta ce kafan shi yana tsagewa. Ta ce ba kai aka saukar ma wannan aya ba? Ya ce ni ne. Ya ta ce to sai kake wahal da kanka irin wannan wahala na ibada? Ya ce gode ma Allah nake yi. Idan saboda godiya zai sallah har kafafuwansa su kumbura, to kana tsammanin zai saba ma Ubangiji? Wannan fa godiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. To kenan sai ayan ta nuni zuwa ga cewa da ni da kai ake nufi, saboda ai Allah bai kawo mala'ika sai ya zaɓe shi. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Allah bai zaɓen mutum ya aiko shi a matsayin manzo sai wanda ya so. Haka na a cikin mala'iku. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗin wannan ya nuna ashe a cikin al'ummarsa za a samu waɗanda za su yi shirka ɗin, kuma tabbas Allah zai lalata ayyukansu. Don Allah ya faɗa a wani wuri, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Akwai wanda za su zo filin alkiyama ga aiki iya aiki, malam, kai ka ce su ne 'yan tawagan farko na shiga aljanna saboda maɗuɗɗukin lada. Amma Allah ce za mu kore shi a matsayin karmami, ƙura abun korewa, ba zai amfane su ba saboda ba su yi don Allah ba, ko sun yi babu tauhidi a zuciyarsu. Shine Allah ta'ala ya faɗa wani wuri ya ce hal ataka hadithul ghashiya, ko shin labarin mai lulluɓa zukata da tsoro ta zo maka? Ma'anan ayan malaman tafsiri suka ce shine laqad ataka hadithul ghashiya, ai tabbas labarin mai lulluɓa zukata da tsoro ta zo maka, ita ce alkiyama. Wujuhun, to dan kai mata shiri ka ji da kyau, wasu fuskoki, ai bi ma'ana unasun, wasu mutane kenan. In an ce fuska ai mutum ake nufi gaba ɗaya. Wasu fuskoki a ranar alkiyama khashi'a, kaskantattu ne. Kamar mai tambaya ce, ya Allah, a duniya fa? Sai ce amilatun, in ka gansa a duniya akwai aikin kirki, in ka gansu ka ɗauka su ne ma 'yan ajin farko ran alkiyama da za su shiga aljanna. Nasiba, sun wahala wurin yin aikin, amma kuma Allah ce tasla naran hamiya, za su shiga wuta mai ƙuna saboda ba su yi aikin don Allah ba, ko kuma sun yi babu tauhidi a tare da su. Ya Allah, kai mana tsari don tsarkin sunayenka. Na'am, darasi na 14. Mala ya ce wa tauhidullahi azza wa jalla, kuma ku sani ‘yan uwa, tauhidin Allah mai girma da buwaya min muqtadayatil iman, yana daga cikin abin da ke hukunta wa mutum ya imani bi asma'illahi husna, da sunayen Allah mafiya kyawu. In an ce asma'illahi husna, wasu sai sunayen Allah masu kyau. A'a, alhusna mafi kyau ne. Dan in ka ce mai kyau, za a iya samun wanda ya fi shi kyau. Ina fata mun fahimci wannan. Amma ka ce mafi kyau, to ba wani sama da shi. Me yasa kuma sunayen Allah suka zama subhanahu wa ta'ala suka zama mafiya kyawu? Saboda shi sunan Allah subhanahu wa ta'ala, kowane suna nashi yana tare da siffa, kuma siffa ce ta kamala.
Mu kuma za a iya sa ma mutum suna mai kyau, amma halinsa ba halin kamala ba ne, ba halin da ya dace da sunan ba. Amma shi Allah duk sunan da ya sa ma kansa sai kaga aikinsa da siffansa ya dace da wannan. Kaman Allah shine Ar-Razzaqu, mai azurtawa. Ai ko kai da gani yadda yake arziki ka san abin ya fi ƙarfin hankalin mutum, sai dai shi Allah kansa. Haka ne ko? Mu sa buhu ɗaya na masara a gona, a bayan mashin za mu goya mu shiga da shi gona, amma ranar girbi sai dai pickup ta dinga fito da su. Wanda ya ba da ya fi ƙarfin abin da aka kai. Ina fata mun fahimci wannan. To idan mutum ya kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, tauhidi ne ke hukunta masa ya imani da Allah da sunayensa mafiya kyawu. Wa min lawazimil iman, kuma daga cikin abin da ke lizumtawa, yana daga cikin abin da ke lizumtawa mutum imani bi asma'illahi, da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Ba a sanya ma Allah suna, za mu zo mu ji a gaba, sai sunan da shi ya sa ma kansa ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa mishi. Saboda iya maganan mutum ko iya larabcin shi ba zai kirkiri suna ya sa ma Allah ba. Dole sai ya jira aya ne ko hadisi ingantacce ya ce kaza sunan Allah ne. Kamar mun karanta ko, la tasubbu dahra fa inna Allah huwa dahar. Kakkurin zagin zamani, Allah shine zamanin, shi ke juyawa, shi ke kawa, shi ke sauyawa. Ya Allah ka sauya mana da alkhairi, ka tsare mu daga fitina. Malam ya ce Allah shine alwahidul ahad, ɗaya tilo da bai da kishiya. As-samad, wanda ake nufatansa da ibada shine as-samad. Alwitir, ɗaya wanda ba shi da sa'a, ɗaya wanda bai da kamansa ko shi yasa Allah ke son nafila ma ta wutiri kanta da muke yi a dare. Alhaqqu, Allah shine gaske. In Allah ya faɗa ta tabbata, in ya kore ta koru. Haka ne ko ba haka ba ne? In ya bayar kuma gaskiya ne ya bayar. In Allah ya arziki, arziki ya tabbata. Fa rabbi samai wal ardi innahu la haqqun mithla ma annakum tantiqun. To Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Alhayyu, Allah shine rayayye, amma rayuwar da mutuwa ba ta riskansa. Shi yasa da ya ce alhayyu da gaba sai ya ce alqayyum. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Shine rayuwar da mutuwa ba ta riskan shi. Kai ba ma wannan ba, shi ke tsaye da ayyukan bayinsa na azurtawa da makamantansu. Almalik, Allah shine mamallaki. Duk wani mai mulki yana da iyakan zangon mulkinsa. Ala inna li kulli malikin hima, ko kowa na da iyaka, amma shi Allah bai da iyaka. Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. To Allah shi ya mallaki kowa da komai. Ya Allah, yanda ka mallaki aljanna, Allah ka azurta mu da ita. Al-aziz, Allah shine mabuwayi, duk wanda ya kara da shi sai ya faɗi. Aljabbar kuma shi ke tirsasawa a yi dole. An fahimta? Idan Allah ya ce wani zai rashin lafiya, ya isa ya ce ba zai yi ba? Babu wanda ya sai hana. Alƙawi kuma shine mai ƙarfi, amma ba ƙarfin zalunci ba. Shi yasa duk inda ka ji Allah ya faɗi ƙarfinsa, galibi sai ya haɗa da wani abu da ke nuna ma ba irin ƙarfin da kai an ba kake zalunci da shi ba ne. Shi yasa da ya ce al-aziz, ya ce wa huwa al-aziz, sai ka ji ya ce al-hakim. Ƙarfin shi na hikima ne. Allah bai yin duk ɗan adam galibi in ka bashi ƙarfi sai dai in Allah ya tsare shi, amma sai ya yi zalunci. Haka Allah ya halicci ɗabi'an ɗan adam. Galibi ne zaka ba ɗan adam ƙarfi, to sai dai kuma in Allah ya tsare. Amma kam galibi da aka ga ana zalunci a cikin abin da yake ƙarfi ne. Allah ka tsare mu. Al-Qahhar, Allah shine mai rinjaye, duk wanda yake shiyance shi to shine zai faɗi. Mala ya ce shi ma ku ji fa ba fa faɗi na ba ne, ga inda Allah ya faɗa. Fa ilahukum ilahun wahid, ku sani abun bautanku abun bauta ne guda ɗaya ku jama'a. Falahu aslimu, dan haka ga Allah kaɗai ku miƙa wuya banda waninsa. Wa bashiril mukhbitin, Allah ya ce kuma ka yi bishara ga al-mukhbitin, su ne masu ƙanƙan da kai, masu amsa umarnin Allah, su ne al-mukhbitin, wanda suke ƙanƙan da kansu zuwa ga Allah, kuma in ya ce a yi suna yi. Ya Allah ka sanya mu a cikinsu don tsarkin sunayenka. Mala ce huwa jalla jalaluhu al-wahidul ahad, Allah shine wanda yake da girma, girmansa kuma ya ɗaukaka, shine guda ɗaya da bai da kishiya, bai da kuma sa'a. Al-khaliqu li kulli ahadin, Allah shi ya halicci kowa, Allah shi ya halicci kowa da komai. Al-qadir ala kulli ahadin, kuma mai iko ne akan kowa.
Shi yasa zaman lafiyan ka ka bi shi, ka yi abin da yake so. Almaliku li kulli ahadin, shine mamallaki kuma ga kowa, ga kowane mutum Allah ya mallake shi, kuma kowa Allah ya sa mai iyaka na inda zai tsaya da mulkinsa ko da rayuwansa. Almuhitu bi kulli ahad, Allah shine wanda ke kewaye da kowa, ya san halin da kowa ke ciki. Wanda ke cikin tsanani ya roƙe shi, zai bashi mafita. Haka ne ko na tsallake? Ya tsallake ne? Alqahiri kulli ahadin ko shine mai rinjaye ga kowa. Idan Allah ta'ala ya sanya abu, to duk wanda ya ƙi abun ma sai dai shi ya faɗi, amma Allah ta'ala da ikonsa ba sa faɗuwa. Alghani, Allah shine mawadaci, an kulle ahadin, wanda bai buƙatan kowa. Ni da ku kuwa muna buƙatan wasu kafin rayuwarmu ta samu kamala. Duk ɗan adam yana buƙatan wanda ya fi shi, yana ya taimake shi a inda ya gaza. Yana buƙatan sa'an shi saboda ya ji daidai wa daida, ya yi balance. Yana buƙatan na ƙasa da shi domin shi ma ya samu daraja. Ina ga kamar haka abin yake. Yawwa, to amma banda Allah, shi Allah subhanahu wata'ala ba wannan. A bi shi ko kar a bi shi, ba zai taɓa ƙasƙanta ba, subhanahu wata'ala. Shi yasa akwai wani hadisi mai tsayi, ina ga Imamu Tabari ko Imamu Qurtubi ya kawo shi ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala: wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Allah ta'ala ce za mu busa a cikin ƙaho, sai kaga duk wanda suke doron ƙasa sun faɗi, face sai wanda Allah ya ga dama. To a ƙarƙashin nan suka kawo wani hadithi da malaman hadisi ke ce mishi hadithul qarn, hadisin busa a cikin ƙaho. Hadisi ne mai tsayi wanda Allah subhanahu wata'ala aka annabi sallallahu alaihi bayani busan ƙaho na farko da za a yi, duk wanda ke doron ƙasa zai mutu simultaneously, a jere, wani ba zai riga wani ba. Shine faɗin Allah ta'ala: fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum bisa'a, mai sunanta yawma tarjufur rajifa. Arrajifa ita ce busan ƙaho ta farko. In aka yi, duk wanda ke doron ƙasa zai mutu. Malakul maut, mala'ikan da ke ɗaukar rai ya kai ma Allah subhanahu wa ta'ala, sunan shi kenan. Mu a Hausance ake cewa wai mala'ika Azarafilu. Babu wani mala'ika mai suna Azarafilu, ko malai sak? Babu mala'ika Azarafilu, sunan shi kenan malakul maut. Haka Allah ta'ala ya kira shi: qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Haka Allah ya raɗa masa suna. Saboda haka in ya ɗauki rayukan duk wanda ke ƙasa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai je ya faɗi gaban Allah ya ce: ya Rabb, mata kullu man fil ard. Ya Allah, duk ƙasa fa ba yanzu sauran wanda ke raye, an mutu, ba mai maka sujada, ba a jin kiran sallah. Sai Allah ta'ala ya tambaye shi, annabi sallallahu alaihi ya ce Allah zai tambaye shi ya ce: man baqi, wa ya rage? Wa huwa a'lam. Annabi sallallahu alaihi ya ce alhalin Allah ya fi shi sanin suwa suka rage. Sai mala'ikan mutuwa ya ce duk wanda ke cikin sama suna raye da mala'iku da sauransu. Sannan sai hamalatul arsh, su ne masu riƙe da al'arshin Allah, wanda Allah ya faɗa cikin suratul Haqqa: wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Su ma suna raye. Ya ce wa Israfil, sai mala'ika Israfil da ya busan aka mutu, shine mai busa dama. Sai ce wa Jibril, da mala'ika Jibril, wa ana, da ni ɗan saƙon da kake aika nin ɗauko ran. Sai ya ce wa antal hayyul ladhi la tamut, sai kuma kai rayan da ita mutuwan bata isa ta riske ka ba. Sai Allah ta'ala ya ce da shi jahannam sallallahu alaihi wa sallam: falyamut kullu man fi sama. Je ka ɗauko ran duk wanda ke sama, an gama. Iko kawai yau ake gwadawa malam. Sai je kawo ran duk wanda ke cikin sama. Zai ƙara zuwa ya ce: ya Rab, mata kullu man fi sama. Duk wanda ke sama ya ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sai Allah ya ce da shi: man baqiya, wa ya rage? Sai ce hamalatul arshi, Israfilu, Jibrilu, da ni da kai rayuwar da mutuwa ba ta riskanka. Sai ce falyamut hamalatul arsh. Su ma masu riƙe da al'arshin kan su ɗauka su senate ne da reps wanda in ba su ba za a yi doka ba, duk ɗauki ransu. Yau an iso wurin, dama iko kawai da isa ya sa aka sa su, ba wai dan ba za a iya ba. Sai a ɗauki ransu. Kai ba za a gushe ba har sai ya rage daga shi sai mala'ika Jibril.
Sai Allah ta'ala ce da shi falyamut Jibril, shi ma mala'ika Jibril ɗauki ransa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tun da ya fara ɗauko ran wanda suke ƙasa da wanda ke sama da hamalatul arshi da Israfilu, ko gezau bai yi ba, amma ana cewa ɗauki lan mala'ika Jibril sai ja da baya, sai ce ya Rab, ya Ubangiji, a yamut Jibril? Yanzu dama mala'ika Jibril za a zo inda zai mutu, saboda sun san shi muta'in ne thamma amin, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Idan mala'ika Jibril ya buga fuka-fukai yayi ƙasa zai kawo wahayi, in yana dawa sama jinjina mai suke. Allah ya ce suna cewa da shi qalu ma za qala rabbukum, mai gida mai Ubangiji ya faɗa ne. Sai mala'ika Jibril ya ce qala al-haq, Allah ya faɗi gaskiya, ku dai ku yi aiki kawai, sai ya wuce. An fahimci magana? To ma'anar sallallahu alaihi ce yana da fuka-fukai a wata ruwayan 600, a wata ruwayan 2000, amma kowane fuffuke zai rufe sansanin sama. Don haka yadda za ka iya rufe kwai da hannunka ka fasa shi, mala'ika Jibril da kowane fuffuke ɗaya zai iya fasa duniya ba matsala. Kuma Allah na son shi. Duk wanda bai san mala'ika Jibril, Allah ta'ala ce kafiri ne, in ji ni Allah. Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikati wa Jibrila, sai ce fa inna Allah aduwwun liman lil kafirin. To shine malakul maut zai ce ayamut Jibril, mala'ika Jibril zai mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya ce da shi uskut, ja bakinka kai shiru, yau iko ake. Huwa khalqin min khalqi, halitta ne daga cikin halittuna. Khalaqtuhu lima ra'aita, na halicce shi dan abin da ka gani, in halitta, in kashe, in sake tadawa, in yi hukunci, ba kuma wanda ya sai tada hukuncin. To sai mala'ika Jibril ya sujada ƙarƙashin al'arshi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a zararan mala'ika Jibril. Sai Allah ta'ala ce da shi man baqi, waye rage? Ai shi ya sai yanzu kuma an zo ƙarshen magana. Sai ya ce ai da gani sai kai rayan da mutuwa ba ta cimma. Sai ce to kai ma ɗauki ran kanka da kanka. Ku je ku karanta, yana nan hadithi ne, na faɗi inda yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mala'ikan mutuwa ya fara zara ransa, zai wani ƙara ya ce wallahi da ya san haka zafin fitar rai yake, da ya ƙara tausaya ma muminai. Duk da fa Allah ya faɗi cewa ya tausaya ɗin. Wannazi'ati gharqa, Allah ce yana rantsuwa da mala'iku masu fisgar ran kafirai da mujirmai, asalin fisga yayin fitar ransu. Wannashitati nashta, ina rantsuwa da mala'ikun da ke cire ran muminai sannu a hankali. Shine anan yake cewa da ya san da haka, duk da Allah ya ce an tausasan, amma ya ce wallahi da ya ƙara yi fiye da yanda ya yi. Idan ya gama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya tambaya lokacin kowa ya mutu, ce limanil mulkul yau, ainal jabbarun, haka Allah zai ce, ina masu tirsasawa dole, ainal mutakabbirin, ina wanda na sa a yi suka yi girman kai suna jin su wata tsiya ce. Limanil mulkul yau, wa ke da iko a yau? Sai Allah ya ba kansa amsa da kansa ya ce lillahi alwahidil qahhar. Magana ta ƙare, subhanahu wa ta'ala. To daga nan Allah zai fara ta da shi. Idan aka yi busa, annabi sallallahu alaihi wasallam zai tashi, duk abin da ya gudana na tashin kiyama wanda suna gaba za mu cin musu, duk za su zo. To a nan ne malam kawai za a fara sabon lissafi kuma. Allah ka tausaya mana idan wannan rana ta riske mu. Allah ka ji kan malamanmu, ka gafarta ma Imam Sa'id Abubakar da rahama. To ko mu je. To malam ya ce Allah shine al-ghaniyyu an kulli ahadin. Ina ga shi ya kai mu ga wancan dogon bayani. Allah bai bukatan kowa. Ka dai gani a wannan hadisin ya nuna ma haka. Don haka in ka ga Allah ya baka addini, kar ka ɗauka wai wani abu kake wani taimakon addini, wai haka ji kana ƙoƙari, kai aka taimaka. Na rantse da Allah kai aka taimaka. Da Allah ya so sai mutum wani kafiri a sabon tasha mai fitsari a tsaye na ɗaga kwalban giya, amma aka zaɓe ka, aka haska ma imani, aka haska ma tauhidi, sai ka riƙa da kirki. Haƙƙin da yake na Allah ne kar kai ƙasa a gwiwa. Haƙƙin da yake na bayin Allah ne shi ma kar kai ƙasa a gwiwa. Kai ta tayi har sai Allah ya ɗauki rayuwanka, shine nasara. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah ka amshe mu a matsayin mutanen kirki. Mala yace al-wahid al-ahad, Allah shine guda ɗaya tilo. In an ce tilo, wanda babu wani irinsa. Alladhi yahtaju ilaihi kullu ahadin, wanda kowa ke da buƙata zuwa ga Allah.
Iskan nan da za ka ce ka yi fushi ba za ka shaƙa ta minti 10 ba, to sai dai ko mu sanar da sallar jana'iza ka gobe da safe. Ko ba shi kenan ba? Yau mutum ya fushi ya ce ba ruwan shi da iskan Allah, ko ba ruwan shi da ruwan da Allah ya halitta, ai shi kenan. To kowa na buƙata zuwa ga Allah. Al-muhitu bi kulli ahad, Allah kewaye dukkan halin da kowa ke ciki. Al-wahidul ahad alladhi laysa kamithlihi ahad. Kai mala ya iya littafi ko? Allah shine guda ɗayan da babu wani makamancinsa wanda ke kama da shi. Sai ya ce qul huwallahu ahad. Ai mun ji Allah ta'ala ya faɗa mana ka ce shine Allah wanda yake abin bauta ko? Shi shi kaɗai. As-samad, wanda shine abin da ake nufata da ibada, shine ma'ana as-samad. Wasu malamai suka ce wanda ake nufatansa da manyan buƙatu. To wasu, amma asalin fassara wanda ake nufata da ibada, ake nufinsa da ibada, ana ibada ne domin shi. To ai in kai ibada domin shi, shi zai biya ma bukatunka ko baka roƙe shi ba. Saboda haka wannan ma'anan ya fi gamewa. Sannan sai lam yalid, Allah bai haifa ba, wa lam yulad, kuma ba a haife shi ba. Don haka ka sani in kana sa abin da ke wurinsa ka yi abin da yake so. In ko ka saba mishi to ba zai gagara kai ma ya saba maka ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma bai da sa'a ko wane ne shi, ballantana ka ce za ka wurin wani ka fake. La malja'a wa la manja minhu illa ilaihi. In ka ga an tsira daga Allah to wurin shi aka koma. Ina fata mun fahimta. Sai malai ce la budda an yastaqirra fi qalbi al-abdi anna Allah wahidun la sharika lahu. Idan ko mun fahimci wannan karatu to babu makawa an yastaqirra fi qalbi al-abd, ya tabbatu a cikin zuciyan kowane bawa da ke neman yardan Allah akan cewa anna Allah wahidun, Allah fa shi kadai ne, la sharika lahu, yan uwa Allah bai da abokin tarayya. Ahadun shine dai kadai wanda la mathila lahu, bai da makamanci ta kowane fuska, ta iko, ta arziki, ta uquba, ta ƙarfi, ta duk abin da muka ji a baya, fi zatihi, a zatinsa, wa asma'ihi, ko a sunayensa. Allah da kanshi ya ce a hal ta'lamu lahu samiyya, kai ka taɓa jin wani dan hauka ya sa ma kansa suna Allah? Wanda ya gigin hakan ma ai ka ga inda aka yi da shi shine Fir'auna ko? Ina fata mun fahimci wannan. To Allah subhanahu wataala a sunayensa babu kamansa, wa sifatihi, haka a siffofin Allah mun gani a arzikinsa da ikonsa, wa af'alihi, da aikace aikacensa. Ka duba ka ga hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Malam shekara 100 baya fa ba duk ba mu a nan, shekara 100 baya duk ba mu, ba ma wanda aka san za a haife shi wai a sa mai sunawa ne Zaidu ko Amru, ba wanda ya san a shekara 100 nan wai zai zo wani wuri sunansa duniya. Ganin ka kai kuma aka gudanar da kai, kuma ka ganka yadda kake, kuma za a mai da kai gare shi. To idan har wannan aiki Allah yake yin sa, na farko za mu yadda cewa tabbas akwai aljanna. Akwai aljanna. In dai za a samar da mu daga rashi mu ga kanmu, to ko wanda ya samar da mu ya ce yana da wuta yana da aljanna, dole mu yadda, saboda ba maganan shakka a wannan babin. Dan wa fi anfusikum afala tubsirun, ko a karan kanku ku ni Allah ya ce ban muku wa'azi ba, ba ku gani ne? Min nutfa, daga faɗigon maniyi aka tada kai ga kanan kana har kana jidali kana rikici da jan wuya. To Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Allah ta'ala ya ce laisa kamithlihi shay'un, yan uwa Allah bai da sa'a, babu wanda ya kama da shi ta kowace fuska. Wa huwa sami', amma tare da haka ba za mu shiga cikin mu'tazila ko makamantansa ba mu ce to ai kenan ba za a haɗa shi a ce yana ji ko yana gani ba. A'a, ya fara korewa sannan sai ce wa huwa sami', amma Allah kuma Allah mai ji ne, albasir kuma mai gani. To wannan sai nuna maka jin shi ba irin jinka ba ne, ganin shi ba irin ganinka ba ne. Jin shi akwai kamala, ganin shi akwai kamala, naka kuma akwai tawaya da iyaka. Yanzu ana ɗauke wuta a masallacin nan sai ka ji ana ku kunna fitilla za mu tada janareto, ashe ganinka na ƙasashe ne. Shi ko Allah ta'ala hatta tururuwa da ke tafiya a cikin duhun dare akan bakin dutse ba ita ba ma shaidan kafanta da ke takawa Allah yana ganinsa. Ina fata mun fahimci wannan. To shi ne wannan tabbatarwan, ba ana nufin jin irin jinka ba ne ko ganinka irin ganinka ba ne, ko wani ya ce sami ana nufin ƙarfi ne, basir ana nufin hikima. A'a, ba haka Allah ya ce ba. Idan Allah ya ce yana da kaza, to ana yarda yana da wannan abun ba tare da juya komai a ciki ba. Ana imani da shi a yanda ya faɗa a wuce wurin.
Ina fata mun fahimci wannan. Allah ya taimake mu. Mala ya ce huwa subhanahu almalikul wahad wahad. Ko ya ce za ka gani, za mu gani, amma Allah da alkhairi za mu gani. Me yasa? Saboda muna da Allah. Ko ya ce mu za mu gwada ma, sai mu ce zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna alkafirina la maula lahum. Allah shine majibincin masu imani. Kai ko da kake jin ka dogara da boka ko ƙarfin mulki ko zalunci, da wannan abin ka dogara kuma zai kare, amma shi Allah bai karewa. Shi yasa duk yanda za a yi, jama'a, mai ƙoƙari mu zauna lafiya da Ubangijinmu, zama lafiya da shi a cikin tauhidi, zama lafiya da shi a cikin bauta mishi. Ina muku rantsuwa da Allah, hatta wahalhalu da musibin da muke ganin kanmu a ciki, wallahi fa bima kasabat aidina, abin da ayyukanmu suka jani. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai musanya mu wasu mutane daga tsanani su dawo cikin walwala, ko daga walwala su koma su fada tsanani, sai idan su ne suka janyo ma kansu wannan. Duk da akwai jarabawa da Allah ke yi ma bayi, wannan kuma ɗaukakan daraja ne, ba azaba ba ce. Allah kakka jarabe mu da abin da ba za mu iya ba. Malai ce Allah subhanahu wataala da kansa yake cewa lillahi mulku samawati wal ard. Ku duba tsarin, lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihinna. Allah, ga Allah kadai, ga Allah kadai mulkin sammai da ƙasa suke da duk abin da ke cikinsu. Ku kalli magana, ba inda za a ce mulku samawati wal ardi wa ma fihinna lillahi, ai ma'ana ya fito. To amma kawo Allah a farko littahsir, dan a nuna maka shi kadai ne, sai da aka kawo sunan shi aka ja layi sannan aka faɗi abin da yake yi, saboda ba za ka iya ƙara sunan wani ba. Da za a kai sunan shi ƙarshe sai a ce wa Zaidu wa Amru, duk za su shiga. Amma na sai aka ce lillahi, ga Allah kadai, mulku samawati, mulkin sama yake, sammai, wal ardi, da ƙasai, wa ma fihinna, da duk abin da ke cikinsu. Kenan bayan shi ba wani mai mulkin. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah game da komai mai ikon kaddarawa ne. Sai mala ya ce huwa wahdahu al-malikul azim, shi kadai Allah shine mai mulki, mamallaki mai girma, alladhi la a'zama minhu, wanda ba wanda ya kai Allah girma. Malam, ka duba sama kawai, in te tsawa ana damina, dole ka shiga taitayinka. Wani tsawon ana yin shi, shi yasa da an yi aka ce mu ce mene? Subuhun quddusun rabbul mala'ika, ma'ana mai abun fana magana, kowa ya shiga taitayin shi. Tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Ina fata mun gane. Kun ga imani da waɗannan abubuwan su suke ƙarfafan bawa ya je kusa da Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim ibn Adham, Allah ji kansa da rahama, wata rana ya shiga kwale-kwale, jirgin ruwa, jirgi ne babba da mutane a ciki har da mata da yara. Sai igiyar ruwa ya juya, iska kun san kamar ruwa ya kamar zai ambaliya ya tozo haka, da igiyan ya ɗaga daga nesa, ruwa ya ɗago ya taho. Kawai suka fahimci in dai ruwan nan ya ƙaruso inda suke kuma tahowa yake, to sun halaka kawai, sun gama. Shine jama'a suka rinka ana addu'a ana kuka. Sai wani ya ce haza aba Ishaq, ga baban Ishaq, shine Ibrahim ibn Hada. Suka ce ku tashe shi, shi ma ya taya mu addu'a, ba yi mana ba, ya taya mu. Ka san mu sai a ce ayi mana addu'a, wasu mutum ya je bacci ya ce kai mai addu'a. Ai Allah sai yake ka zo da kanka dan ya gane ka yadda shine mai yi. In wani ma zai taya ka ba laifi ba ne, amma ka zo da kanka shi ke nuna girman Allah. Suka ce haza aba Ishaq, ga Ibrahim ibn Adham kusa, shi ma ya taya mu roƙon Allah. Suna tashin shi, ya ɗaura kanshi akan itaciyan ɗan kututturan bishiya haka a cikin kwale-kwalen, yana bacci a kai. Sai suka tashe shi, suka ce da shi a tara man nasu fi, kana ganin halin da mutane suke ciki ya ba Ishaq? Ud'ullah lana, kai ma taya mu addu'a mu roki Allah. To bari ku ji maganan siffofin Allah ake magana. Kun san me? Daga hannu ya ce ya Allah, ya Rab, ya Ubangiji, qad ra'aitana qudratik, ka nuna mana ikonka, dan wannan ruwan ikonka ne, in ba kai ka sa shi ba bai isa yayi ba. Fa arina afwak, ya Allah, yanzu ko muna so ka gwada mana rangwamenka da tausayinka. Suka ce wallahi su ba za su iya tuna tsakanin sauke hannun shi daga addu'an da kwantawar ruwan yayi la'asar a ruwa ya likimo, ba su san wanne ya riga wani ba. Kawai sai ya mai da kanshi kan itace ci gaba da bacci, ni duk kun matsa mu.
Kuma na rantse da Allah, wannan haka ya kamata mumini ya kasance. In dai ka san Allah da gaske ne, to duk abin da aka ce Allah zai bai kamata kai shakka ba. Shi yasa kawai faɗi wannan, shi bai wani mamaki ba, su ma ba su yi mamaki sun rinka cewa to a shafa mana kan yara ya mana addu'a. Su ma muminai ne, kawai suka ci gaba da sabgansu. An roki Allah, Allah ya karɓa, shi kenan. To mu ma Allah ka kaddara ka nuna mana rahamanka a gare mu ya Allah. To shine sai malam yake cewa, ina ne nake ma? Wa huwa al-maliku alladhi lahu mulku kulli shay, ko Allah shine mamallakin da ya mallaki dukkan komai. Dan haka sai malam ya ce falahu mulku samawati wal ard. Ku sani yan uwa, Allah shi ya mallaki duk abin da ke cikin sammai da ƙasa. Walahu mulku ma fi samawati wal ard, kuma gare shi ne mulkin duk wani abin da ke sama da ƙasa yake komawa. Walahu mulku ma baina samawati wal ard, kuma shi ke da mulkin duk abin da ke tsakanin sammai da ƙasa na mutane da aljanu da arziki da ruwa da komai da dabbobi. Walahu mulku khaza'inu samawati wal ard, haka nan mulkin taskoki na sama da ƙasa na Allah ne. Akwai arziki a sansanin sama ko babu? Akwai. Daga ciki ka duba ka ga oxygen and nitrogen, wannan iskan da muke shaƙa da wanda muke fitar wannan. Akwai wani fa yanda kake ganin man fetur arziki ne a ƙasa, ai kaga khaza'in taska ce ta arziki, man fetur, zinariya, azurfa, gwalagwalai, duka ai daga ƙasa suke fitowa ko? To wannan kaga taska ce ta ƙasa, kamar haka a sama ma akwai. Ga ruwa nan, Allah na saukar da ruwa, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin, sai gonaki su kyau, tsiro su fito, mu ci, dabbobin mu su ci, mata allakum wali an'amikum. Idan aka wuce nan, yadda kake ganin man fetur arziki ne a ƙasa, to masu sana'an oxygen and nitrogen a cikin iska suke tace abin da ga gas nan na girki baka gani, ba iska ba ne? Ba siya muke ba? Ko ɗazu sai da na siya na 50,400, kilo 42. Iska za a ɗura silinda ƙwarai. Haka za ka gani ake abin nan. To gashi nan khaza'in taskoki ne. Wannan kuma ke nuna maka taskan Allah bai karewa, kowa nan yake bari ya tafi ya bar shi. To ashe ko in haka ne, Allah ya cancanci mu bauta mishi saboda mu samu taskar da ba ta karewa ta aljanna. Ya Allah ka sa muna da rabo. Walahu mulku ghaibus samawati wal ard, Allah shi ya mallaki abin da ya boyo na sanin gaibu na sammai da ƙasa. Walahu mulku junudus samawati wal ard, Allah shine mamallakin rundunoni da suke sama da ƙasa. Daga cikin rundunonin da suke sama akwai mene? Mala'iku. Mala'iku sojoji ne da Allah ke ba su umarni su yi abin da ya so. Akwai Baitul Ma'mur, gidan da ake raya sa da bauta. Wal Baitul Ma'mur, wannan wani wuri ne da Allah ya tanaje shi a sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kullun ranar duniya mala'ika 70,000 suke shiga cikinsa su yi ma Allah sujada su fita. Kuma in gobe ta yi wasu za su shigo ba na jiya ba, har a tashi kiyama haka abin zai kasance. Yau ɗin nan da muke magana, ko dai suna ciki, ko an jima za su shiga, ko sun shiga sun fita. Walahu mulku maqalidu samawati wal ard, sannan ƙofofin taskokin sama duka mallaka ne na Allah, shi yake da su. Walahu mirathu samawati wal ard, haka nan mallakan duk abin da yake na gado, Allah shi ke gaje duk abin da ke sama da ƙasa. Ma'ana kowa zai ci ya tafi, Allah ne zai gaje ƙasa gaba ɗayansa. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un, haka Allah ya faɗa. Walahu mulku alim Alawi, alam Alawi, Allah shi ke da mulkin duniyar sama, duniyan sama. Hadithi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inda za a buɗe wannan saman da muke gani, babu wani wuri da zaka sa faɗin taƙin hannunka shibir haka, ka buɗe hannunka a faɗin sama, face mala'ika ya cike shi yana bauta ma Allah. Duk saman nan mala'iku ne a ciki. Ashe mu da aka ce mu bi Allah, tausayin mu aka ji, an san mana ne daga arzikin tauhidi. Allah mun gode, kuma Allah ka amsa mana. To mu fara da wuri ba kan mu je mu kure lokaci, ban da agogo. A duba minti nawa rage?
Awa guda biyu dai.
Eh, na gidan TV. Eh, minti nawa rage? Eh, 20. Ka mun yi 10 a tsaya. Ya kuri. Walahu mirathu samawati wal ard walahu mulku alam al Alawi ko Wa alamar safali, da kuma wanda yake duniyar ƙasa, ire-irenmu, ko ba haka ba, da kuma ƙasa kanta. Yanzu mutum ya ce ai bana za mu kuɗi da noma, in Allah ce kar ƙasan ta ba da tsiro, sai ka sa NPK 2020, ka sa wacece wacece, ka kai kashin kaji, kai wane ne, sai ka shiru. Ko ba haka ba ne? Wata shekaran kuma kana gab da saranda, sai ka yana cewa da shi naje kuje, naje aikin hajji, da buhu kaza na samu, naje kaza. To Allah shi ya mallaki duk wannan abun da muke gani. Amma kuma ba ina nufin a je ai tawakuli ba ne, a'a, ai tattali, ai aiki, kuma a nema wurin Allah. Wani abokin mu aka zo za a yi noma, aka ce an ba da ko hekta nawa ne, kusan kilomita 1 fa malam, iya ganinka, kuma mu ba mu da kuɗi. Ya ce kawai ai ma alaman wai raunin imani ne dan ba mu da taki mu ce ba za mu shuke gonan nan ba. Ka ji hauka malam. Aka dinga jayayya da shi, ya ce to a raba gonan, shi a bar mai nashi. Ya dinga shuka ba taki malam. Wala da ta fito sai kasa bambance shukan da ciyawa. Ya aka yi? Na ce mai ina tauhidin? Ya ce kawai a shiru. Na ce ah to ai ba haka Allah ya ce ba, ka zo a baibai ne. Allah ya ce a zo ta gaba, ka zo da ribas. To ya za abu ya fita yadda ya kamata, Malam Bakar? Ai da gyara. Allah da ya taimake mu yan uwa. Walahu mulku alamal ghaib, sannan Allah shine mamallakin, ya mallaki duniyan abin da ke fake na mala'iku da aljanu da sauransu. Wa alama shahada, da wanda yake a sarari kamar mu mutane da duwatsu. Walahu mulku duniya. Kai jama'a, ƙarshen magana fa, wallahi duniyan nan ta Allah ce. In ya bayar ta badu, in ya hana ta hannu, ba wanda ya ya bayar. La mani alima a'tait wala mu'tiya lima mana'at kenan. Wal akhirah, haka nan Allah shike da lahira, shike da aljanna. Ya Allah, mun roƙe ka, kai da kake da waɗannan abubuwa kuma ka isa, ya Allah ka sa aljanna ta zamto makoman malaminmu Imam Sa'idu Abubakar dan tsarkin sunayenka. Allah kai ne mai iko, kai ne mai kaddarawa. Sai ya ce to ku ji, tabarakal ladhi biyadihi mulk, dukkan alkhairai da yawansu shine tabarak, tarin alkhairai masu yawa dukkaninsu sun tabbata ga alladhi biyadihi mulku samawati, tabarakal ladhi biyadihi mulk, alkhairai da duk yawansu suna ga hannun wanda yake da mulki ne, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne akan komai, idan yayi ta tabbata. Wa huwa wahdahu rabb, Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ne ar-rabb. In an ce ar-rabb, al-khaliqur raziqul mudabbir, shi ke samar da halitta daga babu, shi ke azurta ta, shi ke juya ta, juyawan daga ƙarfi zuwa rauni, daga rauni zuwa mutuwa, daga mutuwa zuwa sake tayarwa, sannan da yin sakamako. Shine ma'anar rabbu, ubangiji ɗin kenan. Allah ya ji kan mala Ali, Allah ya ji kan mala Ali sauƙi da rama ko ya ce a daina cewa wai gijin wani abu ne. To ba shine ma'anan ba. Ubangiji shi kalma ɗaya ce, ba arabe yake ba. In an ce ubangiji mai raino, Allah shi ke rainon komai. Wa kullu ma siwahu, duk wanda ba Allah ba kuwa, marbubun lahu, Allah ne ke rainansa. Wani ya ce sai mun ga bayansu, sai Allah ce tafi asibiti sai bayan shekara 2 ka dawo. Ko ba a yin haka? Ana yi. An yi shugaban ƙasan da ai ta raɗe raɗin ma ya mutu ko yana da rai, kuma shine number one citizen of the country, shine lamba ɗaya a ƙasan. Amma Allah ya ɗora mai rashin lafiyar da ba ma a jin ko ɗuriyarsa. Kaga da mulki na ba da lafiya, da Malam Alhaji Musa Yar'adua zai samu lafiya. Amma muna roƙon Allah, insha Allah shi dan aljanna ne. Allah ji kanshi da rahama ya gafarta mishi. Wa abdullahu, kuma duk abin da ba Allah ba to bawan Allah ne, bawa ko sai da aka yi da shi. Wa qanitul lahu, kuma mai kankan da kai ne da bauta ga Allah. Wa khadi'un lahu, kuma duk wanda ya fahimci haka to zaka tadda shi yana kankan da kai zuwa ga Allah subhanahu wataala. Malai ce bar wannan magana, ga ƙarshen batu. Zalikumullahu rabbukum, wannan fa shine Allah ubangijinku wanda yake rainanku. Fa'buduhu, dan aka ku bauta mishi. Afala tadhakkarun, wai ku ba za ku faɗaka ba, ba ku gani ba? Wani misali ne ni Allah ban muku ba? In kana neman masu mulki ne, baka ga Fir'auna ba? Idan dukiya ne, baka ga su Ƙaruna ba? Idan malinta ne, baka ga annabawa ba? Fa hal tara lahum min baqiya? Yanzu akwai wani ɗayansu da zaka je wurin shi ka gan shi a ban ƙasa? Duk sun tafi, sun yi abin da suka yi sun tafi. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum.
Wa huwa wahdahu al-khaliq, Allah shi kadai shine mahalicci. Wa kulli ma siwahu, duk wani wanda ba Allah ba kuwa makhluqun lahu, to Allah ne ya halicce shi. Cewa wani na ba da haihuwa ƙarya ne, bai ba da haihuwa. Allah shine mai ba da haihuwa. Lillahi mulku samawati wal ard, san mulkin sammai da ƙasa duka na Allah ne. Ya khluqu ma yasha'u, yana halitta abin da ya ga dama. Ya halicci dabba ko ya halicci mutum, ya halicci ruwa ko ya halicci sammai. Sannan a cikin mutane ya habu liman yasha'u inatha, yana ba da kyautan ‘ya'ya mata zalla ga wanda ya ga dama. Wani ‘ya'yansa duka mata ne kuma albarka ne. Shi yasa ma aka fara kawo su kafin a kawo maza. Dan sai a na biyu ne cewa ya habu liman ya sha'u dhukur, sannan Allah ya kawo maza a aji na biyu. Kaga a wannan ayan an fifita mata, amma waɗannan munafukan arnan yammacin duniyan ba sa faɗin wannan, sai su ce wai an danna mace, an hana mace yanci. To ga Allah ya kawo mace a ajin farko sun yi shiru, ashe ba gaskiya suke so ba. Al-Imam Ibn al-Qayyim ƙarƙashin wannan ayan yake cewa duk wanda kaga an haifa masa ɗiya mace to arziki ya zo mishi, saboda ita mace gaba ɗayan rayuwarta albarka ce. Allah kai ma iyayenmu da 'ya'yanmu da 'ya'yanmu albarka. To shine mu je saboda lokaci ko. Khalaqal arsh, a na tsallake. Wa kulli ma siwaku makhluqun lahu wa abdun lahu wa milkun lahu. Sannan duk wanda ba Allah ba to Allah ne ya mallake shi, kuma ba zai gagari Allah gudanar da shi yanda ya so ba. Khalaqal arsha, Allah shine wanda ya halicci al'arshi ko kuma ya daidaita kan al'arshi. Ar-rahmanu 'ala al'arshi stawa. Wal kursi, sannan kuma ya halicci al-kursi, har ya gaya mana wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard. Wa khalaqa as-samawati wal ard, Allah shi ya halicci sammai da ƙasa. Kaga biyun farko ba ma ganin su, al'arshi da al-kursiyu. Sai aka kawo biyun da muke gani, as-samawati wal ard, dan mu yadda cewa su ma waɗancan ɗin akwai su. Sannan kuma wai ma bugu da ƙari, me yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake ɓoye wasu halittun ko shi ya ɓoyi ba ma ganinsa irin gaba da gaba da muke ganin gwamnoni da shugabannin ƙasa? Akwai hikima. Inda ana ganin aljanna arha, wani ma sai ya ji kai shi ko ba za ta yi ba, ya fasa aikinta, da tsadanta farashinta zai ƙasa. Amma yanzu kaga ko jam'iyyar siyasa ne aka ce za a fito da wani ɗan takara shekara 2027, sai ka ji an ta binciken waye shi, waye wannan, waye wannan, ana fito da sai ka ji ana bincike. Haka ne? To haka nan aljanna da kaga ba a nuna mana ba, daga cikin hikimar shine kowa zai shauƙin ganinta. Allah ta'ala kansa da ba mu gan shi ba, daga cikin hikimar shine kowa yanzu yana so ya ga Allah. Ko ba haka ba ne? Imam Ibn Taymiyya, Allah ji kansa dama, ya ce wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum. Kuma ran alkiyama za a ga Allah. Insha Allah za mu ga Allah, insha Allah za mu ga Allah. Allah ka mana gamdakatar. Wawaji na za mu je mu tsaya. To, wa khalaqal jimad, Allah shine wanda ya halicci daskararrun abubuwa. Aljimad kaman duwatsu, kaman mene, kaman gasunan ƙasa kanta abu ne daskararre, haka ne ko? Wannabat, da tsirrai. Kuma ku duba wata hikima wurin halittar tsirrai ɗin nan, dukkan waɗannan tsirran da ruwa ɗaya fa Allah yake shayar da su. Idan ka tauna zogale, me kake ji a harshenka? Eh, a ba zogale ba, in shuwaka. Shuwaka na da ɗaci. Idan ka datsa gwanda da abarba fa, sai ka ji zaƙi, kuma duk da ruwa ɗaya Allah ya shayar da su. Yanzu kai motar ka za ka iya zuba ruwan rijiya a ciki ka ce bismillah kai mataki. To wai ka gane gwani ake magana, gwanan cewan Allah ƙarshe ne. Shi yasa tauhidi shine abin da ke kwantar da hankalin kowane bawa. Duk runtsin da za ka shiga, in dai zuciyar mutum da tauhidi, za ka ji zafin, amma Allah ba zai ba zafin nan gurbi a zuciyarka ba. Zai shigo. Tabbas mu mutane ne, dole muna jin ɗaci, muna jin zafi, muna jin damuwa. Annabawa ba su kuɓuta da wannan maballanta namu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya shiga yanayi, yakan ce ma Bilal bin Rabah, arihna biha ya Bilal, zo ka kira mana sallah, rayuwan ta dagule, ta yi ɗaci. Sai ya ambaci Allah. Da ya ambaci Allah, ya tuna Allah, sai abu ya kwaranye. To wannan shine amfanin tauhidi. Allah ta'ala kuma ya taimake mu, ya ba mu ikon rayuwa a kansa. Wa khalaqal insan, Allah shine ya halicci mutane, wal hayawan, da dabbobi. Wa khalaqal mala'ika, ya halicci mala'iku, wanda suna daga cikin wanda ake ganin su kuma ba a ganin su.
Ana ganin su saboda Allah ya ba su ikon su kamanceceniya da abin da ya yarda musu su kama da shi. Mala'iku suna kamanceceniya da abin da ba su ba, sai dai mala'iku ba sa kamanceceniya da abin da yake sharri ne ko mai muni. Ina fata mun fahimta. In ka ga wani abu mai sharri ko mai muni, to aljani ka gani, ba mala'ika ba ne. Amma in dai mala'ika ne, a yanda sunna ta tabbatar, ko a yau zai iya sauka unguwar Dosa a kuma ganshi ba tare da an gane shi ɗin ba ne. So da ya tabbata hadisi ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, akwai wani mutum yana da ɗan uwa da zai ziyarce shi a wani gari. Ya kama hanya zai je ziyarce shi, Allah ya turo mala'ika ya tsaya a hanyar wucewansa da siffan mutum. Dan din ka ga mala'ika kiri da muzu, to malam kabari mutum zai tafi. Yana zuwa kawai sai mai sallama ya ce, ina za ka? Ce wannan gari za ni. Ya ce inda za kan nan, wanda za ka wurin shi yana da wata dukiya ne da kake so ka amso, ko akwai wani abu da kake so ka amfana wurin shi? Ya ce ba ko ɗaya, ni dai kawai ina son shi ne don Allah. Shine sai ya ce to ni mala'ika ne, Allah ya ni in gaya maka kai ma Allah yana son ka. Ana yi. Ga daga cikin sahabbai ma akwai sahabin da mala'ika Jibril ke kama da shi, ya sunansa? Dihyatul Kalbi. Sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Dihyatul Kalbi. To saboda haka mala'iku Allah ta'ala ya ba su iko su kamanceceniya da wasu abubuwan halitta, amma ba sa kama da abu mai muni ko mai ban tsoro ko abin da yake da aibu. Suna kama ne da abin da yake da kamala. Allah ka sa mu ga mala'ikun rahama, mun haƙura da sauran. Ko ku kuna son ganin sauran? Ni dai na haƙura. To shine sai malam ya ce waljan, Allah shi halicci aljanu, duk wani abu da yake fake ba a ganin shi da ido kai tsaye haka. Wa khalaqa shams, Allah shi ya halicci rana saboda mu amfana da ita, a cikin ta har lafiya tana ba jikinmu. Ka ji an ce an yaro na ciwon ido kaza, a fitar da shi rana wuraren 7 ɗin nan ya samu vitamin kaza a cikinta. Wal qamar, in ranan ta sa ƙasa ta zafi sai wata ta zo ta sa gari ya sanyi da wata. Ita kuma wata li ta'lamu adada sinina wal hisab, ku sani wanda take idda kwana nawa ne, mai takaba kwana nawa ne, wanda ya ci bashi aka rubuta wata ɗaya da wata ya cika da ƙirga ake ganewa tsakanin rana da wata. Dukkan wannan rahama ne. Wa sakhara lakum din da Allah ya faɗa. Wa khalaqal laila wan nahar, yan uwa Allah shine ya halicci dare da yini, kuma dukkan su akwai hikima. Dare yana da sanyi da daɗin lamari saboda a huta. Waja'alna nawmakum subata waja'alna al-laila libasa, aka sa dare sutura, aka sa bacci hutu a gare mu. Wan nahar, da yini, shi kuma yini dan mu je mu nemi abinci. Waja'alna nahara ma'asha, kuma mun sanya yini ya zamto lokacin neman abincin ku. Allah ka azurta mu da halal, ka nisanta mu da haram. Wa khalaqa dharrat, Allah shine ya halicci mafi kankanta abin halitta da ake gani, shine ake cewa azzarra ko. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sannan kuma wal mujarrat, al mujarrat su ne ƙananan taurari da suka bazu a sama wanda ba ma ka iya ganin su gaba ɗaya balle ka ƙirga su. Kaga aka hangi wasu taurari da yawa a sama, su ne al mujarrat. Ƙarshe dai malam ya rufe ya ce huwallahu, magana ta ƙare, shi ne Allah abun bautanku. Allahu ai bi ma'ana al'ilah, wanda shi ake bauta ma. Alkhaliqu shi ne asalin wato mahalici. Alkhaliqu Allah shi ne mahalici. Albari'u wanda yake ƙagawa, ya halicci wane mace, ya halicci wancan mace, ya halicci wane namiji. An fahimci magana? Ya halicci wane balarabe, ya halicci wane ɗan Najeriya, shine dai albari'u. Almusawwir, sannan Allah shine mai surantawa, wani ya kama da mahaifin shi, wani ya kama da kakan shi, wani ya kaza, duk dai yanda ka gani. Wani na da kauri, wani bai da shi, wani na da fushi, wani bai da shi, wani duk makamancin wannan. Almusawwir, Allah shi ke suranta mutane su fito a yanda yake. Shi yasa ba a so ka zagi mutum da halittansa. Duk wanda ya muzanta mutum da halittansa, to kaman ya muzanta Allah ne da shi ya halitta. Allah ya tsare mu daga wannan mummunar ɗabi'a. Lahul asma'ul husna, ‘yan uwa Allah shine ke da sunaye mafiya kyawu. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard, duk abin da ke cikin sammai da ƙasa suna tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wa huwal aziz, kun ga a nan ya ce shine mabuwayi. Da ya shiru sai a ce buwayen nan abun tsoro ne, amma alhakim, a cikin buwayensa akwai hikima, don haka nan Allah baya zalunci.
Wurin tsayawa fa nake nema. Bari yi wannan paragraph ɗin sai in tsaya a na gaba. Malai ce wa idza Arafa alqalbu dhalika, idan rai ta san Allah duk shi ya mallaki waɗannan abubuwa da muka ji a cikin wannan aya kullahu gaba ɗayansu, amana bi rabbihi, to ya dace wannan ran ta imani da ubangijinta. Mun gane ko? Na sha faɗa mana kissan mutumin da ke bautan gunki, wasu na wucewa su je da'awa su gan shi a bukkansa, su dawo sai dai su gaisa su wuce. Wata rana malamin su ya ce, kai jama'a, mu je mu ma wannan mutumin da'awa mu sauke hanzari, ko bai musulunta ba dai mu sauke nauyi. Suna masa da'awa, Allah ya taimaka ya musulunta. Suka ce mishi, to gaskiya zai kyau ka koma cikin mutane ka koyi addini ne. Sai ya bi su. Ana zuwa malamin ya tashi ya ce, jama'a, mun yi bako kaza kaza, bako ne cikin mu, da haka kuwa zai ba da gudunmuwa. Kun sa nan sallallahu alaihi kansa sahabbai yakan nuna irin wannan. Ya ce ku ba za ku ba da gudunmuwa mu haɗa masa. Ya ce me za a yi da shi? Na ji ka ambace ni. Ya ce za mu tara ma abin da kai ma za ka rayu ne kamar yadda kowa ke rayuwa, saboda ka ji daɗin rayuwa. Kaga wannan kyautatawa ne. Sai ya ce a'a, ni kan ba zan amsa ba. Me ya faru? Ya ce nan wurin da ka ganni na yi shekaru ina saba ma Allah, bai taɓa hana ni abin da na ci ba. Don haka ne imani yanzu da na dawo na bi shi ba zai hana ni yadda zan yi ba. Kajin mai musuluntar rana ɗayan da ya fi wani wanda aka haifa a musuluncin tauhidi. Wani motsi kaɗan sai ya gudu gidan boka, malam, ya je asaran imani da ta rayuwa. Tauhidi shine abincin zuciya, yan uwa. Kullahu, duk wanda ya san wannan sai imani da Allah, wa wahadahu, kuma ya kadaita Allah, kar ka hada shi da kowa. Wa kabbarahu, kuma ka ya girmama Allah, ka ɗauki Allah farko kafin wani abu. Wa azzamahu, haka nan mutum ya kambama Allah. Wa ahabbahu, duk wanda ya fahimci wannan aya to ya cancanta ya so Allah. Wa majjadahu, kuma ya jinjina ma Allah yadda Allah mai girma ne. Wa hamadahu, kuma ya gode ma Allah. Wa shakarahu, wa hamadahu, ya gode mishi da baki. Wa shakarahu, ya gode masa da aiki. In ya bashi dukiya yi zakka, ko in ya bashi lafiya ya ibada, kar ya sabo. Wada'ahu, kuma ya roƙi Allah. In ya tashi roƙo ya roƙi Allah, a roƙo irin wanda aka tsara mai abin da zai faɗi. Wa sa'alahu, har wa yau ya roƙe shi har a cikin abin da ba a ce ga yanda za ka yi roƙon ba. Ai in mun yi da sallah me muke fara cewa? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wa ya tsara mana? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan addu'a ce. A roƙo fa ta su'ali shine me? Ya Allah, bashin nan ka sauke mu, ƴaƴan nan ka shirya mu, gidan hayan nan ka bani na kaina. To duk Allah ake ma wannan. Idan Allah ya ce zai baka, zai azurta ka ta inda baka tsammani. In kana so ka gane Allah ƙarshen magana ne, ka kalli yadda ya azurta Annabi Musa a jikin Fir'auna. Duk amsan matsalolinka sun fita ana. In dai wai kana shakka ne, makiyinka ma sai zama sanadiyar arzikinka, sai dai in ba Allah ya sa za ka yi arzikin ba. Kuma wallahi yan uwa, bari ku ji, duk abin da Allah bai baka ba, ba alkhairi ba ne. Kar ka taɓa rasa wani abu kai tsammanin matsala ce, ba matsala ba ce. Shi Allah bai kuskure. Ranka ne dai bai so haka ba, to yi ta ba ran haƙuri, ka nemi wata hanya. Abun bai da daɗi amma ka yi haƙuri, amma Allah bai kuskure. Allah mun gode maka da ni'imar musulunci. To ina ne ko na kawo ayan badi'us samawati wal ard? Allah shine wanda ya kirkiri halittar samai da ƙasa ba tare da ya gani a wurin kowa ba. Anna yakunu lahu walad, to ta ina za a ce kuma Allah yana da ɗa? Shi da yake da wannan iko, ya fi ƙarfin ɗa. In ka ji ana maganan ɗa, magaji kake nema, so kake in ka gajiya ya taimaka ma. Allah bai buƙatan wannan, yan uwa. Ko gyangyaɗi Allah bai yi, la ta'khudhuhu sinatun wala nam. Yace kai ku gane, kulla yaumin huwa fi sha'anin. Allah kullun cikin al'amura yake. Yau ɗin nan Allah ya ce ya gafarta mana dukan mu a nan, ba wanda zai ce ba isa ba. Ya Allah kai mana gafara. Walam takun lahu sahiba, Allah bai riki sahiba ba, mata, saboda duk wannan alamar rauni ne. Yanzu nan ruwan wanka kawai aka bar mu da dafawa malam, sai kaga muna ɓata rai. Ko ba haka ba ne malam? Mata na da amfani a wannan wurin. Wani lokacin ma in duniya ta yamutse, mace fake warware maka damuwa. Ita za ta hura ma wuta ka ji kaman kaman maketa, amma an jima ta za ta baka shawarar da sai ka ga rayuwarka kuma ta yi kyau. Haka Allah yi. To Allah bai bukatan wannan saboda shi yana da kamala. Wa khalaqa kulli shay, Allah shi halicci dukkan komai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma Allah game da dukkan komai masani ne. Halin da kake ciki Allah ya sani.
Dhalikumullahu rabbukum, yan uwa, al wannan shine Allah Ubangijinku, illa huwa, ba abun bauta bisa cancanta face shi. Khaliqu kulli shay'in, shi ya halicci dukkan komai, da abin da kake neman da wanda kake tsoron duk shi ya halicce su. Fa'buduhu, dan haka kai abin da ke kanka kawai shine ka bauta mai. In ka yi wannan ka gama naka. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, kuma Allah game dukkan komai shine wanda yake wakil, ma'ana wanda ake dogaro gare shi da makamantansu. La tudrikuhu al-absar, Allah fa gannai ba sa riskan shi, ba a ganin shi a gidan duniya, amma za a gan shi ra alkiyama. Wa huwa yudrikul absar, amma shi yana ganin kowa da halin da kowa ke ciki. Wa huwa latif, Allah shine mai tausayawa, alkhabir, kuma mai ba kowa labari, ma'ana wanda ya kewaye komai da ilimi na sanin abin da kowa yake ciki. To ina ganin sai mu haƙuri mu takaita ana ko sai mu tashi kaman gaban zai fi dacewa da tashi. In mun wuce nan za mu shiga wani wurin na daban. Abu ne sananne dukan halin da muka shiga na rashi da damuwa na uba kuma malami jagora, wanda dukkanmu mun ji ba abu ne baƙo a gare mu ba. Kuma ko da lokaci ya tsawaita, addu'a ba ta yankewa. Na rasa uba da muka yi, babanmu kuma jagora Sheikh Sa'idu Abubakar, Allah ji kansa da rahama ya gafarta mishi, wanda tun bayan wannan rasuwa ba mu ƙara karatu ba sai a wannan karo ɗin. Don haka nan za mu keɓance waɗannan mintuna na ƙarshe da yin addu'a ta musamman ga malam, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mishi. Abubuwan da muka gani na alkhairi da kyautata zato a gare shi, ya Allah kai ne maɗaukaki, kai ne mai suturtawa, kai ne mai rahama. Ya Allah, kakka jiyar da mu kunya. Allah ka nuna mana abin da ya fi tsammaninmu na rahama a tare da shirin alkiyama. Abin da ya ɗora mu a kai na alkhairi, Allah ka taimake mu mu ma mu rayu a kai mu mutu a kansa. Abubuwan da yi na rayuwa da da'awa da komai, Allah ka yi albarka a cikinsu, ka yi albarka a ɗalibansa, ka yi albarka a iyalansa, ka yi albarka a komai nasa, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir li shaykhana Sa'id Abubakar ya rabbal alamin. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ربي ولا تجعل حفر من حفر النيران. اللهم يمن له كتابه ويسر له حسابه وادخله الجنة مع الأبرار يا رب العالمين. اللهم ربنا إن كان من المحسنين فزد في إحسانه، وإن كان من المسيئين فتجاوز عن سيئاته إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم بدل له دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم قه عذابك يوم تبعث عبادك يا رب العالمين. اللهم اجعله في عداد عبادك الذين يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.